To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na wato Kasuwanci a Yau. Shirin Kasuwanci a Yau shiri ne da ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wacce ke yada shirye-shiryenta akan decoder Star Times, wato lamba 142 ko kuma 414. Wannan shiri na Kasuwanci a Yau yana zuwa muku ne da wato harkoki daban-daban na hada-hadar kasuwanci, tattalin arziki, noma, kiwo har ma da ƙananan sana'o'i da makamantansu, wadda ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. Kamar kullum, a yau ma muna tare da bakonmu na wato wannan shiri wanda zai taimake mu wajen wato tattaunawa a cikin wani maudu'i na tattalin arziki wanda yaƙin ƙasar Ukraine da Rasha ya haifar, wanda ya shafi duniya, nahiyar Afirka da ma Najeriya, ko kuma ake hasashen cewa zai iya taɓa wato harkokin tattalin arziki. Amma kafin in gabatar da bakon namu a bisa wannan maudu'i, bari mu leƙa wato hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu in gabatar da bakon, kana kuma mu tsunduma tsundum a cikin shirin baki ɗaya. Ku dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To a yau bakon namu wani masanin tattalin arziki ne, wato Injiniya Magaji Muhammad, wanda ba bako ba ne ba cikin shirye-shiryenmu na wannan kafa daban-daban, yana shigowa domin wato ba da gudumawa. A yau ma mun karɓi bakuncinsa a cikin wannan shiri na Kasuwanci a Yau. Injiniya Magaji Muhammad, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum Umar Gombe, ya al'amura, ƙoƙari?
Wa alaikum assalam. To alhamdulillah.
Ina fatan a Kaftan TV da mutanen cikin gida da kuma na wajen gida duka za su sha ruwa lafiya.
To amin amin, masha Allah. To injiniya, kamar yadda ka ga wannan maudu'i namu wanda tattalin arziki ne, yadda wannan yaƙi na ƙasar Rasha da Ukraine ya shafi wato wasu ɓangarori na duniya, in ma ba za a ce duniya ba baki ɗaya. A farko mu fara da yadda wannan yaƙi ya shafi tattalin arzikin Turai, nahiyar Turai, kafin mu tsallaka wani ɓangare har zuwa cikin gida Najeriya. A daidai lokacin da shugaban Muhammadu Buhari ya buƙaci majalisar tarayya ta sake wato duba tattalin arziki da ya gabatar mata domin yin wani kwaskwarima a kai. Farko, ya ka kalli yadda tattalin arziki ya shiga wani irin yanayi ko kuma yake ƙoƙarin shiga a yankin Turai sakamakon wannan yaƙi?
Assalamu alaikum. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum.
Alaikum.
A Kaftan TV da masu kallon baki ɗaya. Alal haƙiƙa da yaƙi ba abun so ba ne.
Haka ne.
Amma yayin da yaƙi ya faru a ko'ina ne, yakan wasu su amfana, wasu kuma su ga rashin amfaninsa. To yayin da hakan ke faruwa, waɗanda suke samun amfanin, wanda suke da irin tattalin abin da yake gudana a wannan lokaci, kamar ɓangaren oil and gas da Rasha a yau kusan sun fi kowa yawansa a duniya. Kuma dama Turai mafi yawansu sun dogara akan Rasha ne akan maganan gas ɗinsu daga LPG zuwa LNG. Duka dai gas ne, amma gas ɗin ya bambanta.
Yawa, me bambancin
Akwai gas mai nauyi, akwai gas kuma mara nauyi. To kamar a Turai, saboda yanayin ƙasarsu ba su da hasken rana sosai, kusan kullum suna cikin sanyi.
To, eh, haka ne.
To dole su buƙaci wannan gas ɗin na liquefied petroleum gas ɗin domacin ɗumama injinan gidajensu. Amma kamar Afirka, kullum zafi, za mu nemi AC.
Oh, mu sanyaya ɗaki muke.
Sanya ɗaki.
Su kuma can ɗumamawa ake.
kuma Ɗumama ɗaki ake. To ainihin energy da ake amfani da shi wajen ɗumamawa Ya fi yawa akan na sanyayawa. So don haka suna neman gas mai yawa domin su ɗumama ƙasarsu.
Oh.
A can ko gida kake ba ma maganar girki ba.
Ba wai maganar girki ake yi ba. Oh, to, to.
Ai kai kanka rayuwarka ɗin tukunna sai ka samu ɗumamuwan jiki, jikinka ya iya rayuwa, ya gasu.
Ya gasu, eh.
Amma in ba haka sai ka zama kankara.
To.
To ko a mota, ko a gida, ko a kamfanoni, kai hatta jirgin ƙasa da ake tafiya suna tafiya da wannan hita.
To. A, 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 a.
Haka suke a can.
Har a motoci hita?
Har motoci a can, ai baka isa ba. Dole yadda muke sa AC a mota saboda zafi, su kuma haka suke sa hita saboda abin nan sanyin ya kai inda ya kai.
Ah. To. To, subhanallah.
Domin mafi yawan ƙasansu za ka ga cewa 0 degree centigrade, ma'auni na sanyi da ake cewa 0 degree centigrade,
Mm. Mm, mm.
mai auna mizani sifili, zero kenan ake faɗi.
Eh, na'am.
To abin da yake zama da zero duka ana ɗaukansa yana ƙaruwa ne, kamar a ce plus 1, plus 2, plus 3, plus 4.
Eh. Eh.
To zero kuma yana zaman iyaka, abin da ya koma ƙasa da shi ya zamanto negative kenan.
To babu ke.
A ce minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, kana koma ƙasa ƙasa ƙasa.
Eh, babu. Oh. Ah.
To ma'auni na 0 degree centigrade shine ƙanƙara take zamantowa ƙanƙara.
To.
Tana ƙara sanyaya, tana koma minus 1, minus 2, minus 3.
To.
Wasu ƙasashe ma ana koma har minus 4, minus 5, har minus 6 a wani lokacin.
Four. Kai, kai, to.
So kaga don haka rayuwa ba za ta iya nan ba.
To.
A cikin ma ya hau saman ma sai ka ga plus 6, plus 8, in ma kai plus 10 sai ka ga ana ta murna, ana zafi sosai da sauransu. Wanda kamar irin Sweden yawanci kusan kullum suna minus kaza, suna cikin kankara.
Ah, to, to. Eh. Cikin ƙanƙara suke.
To irin waɗannan dole sai sun nemi energy.
To. Eh.
To a duniya ku a yau ba gobe ba, ba ƙasar da ta kai Rasha yawan gas. Domin gas ya kasu kashi-kashi kamar yadda na gaya maka.
Eh.
Akwai abin da ake kira LPG, a turance liquefied petroleum gas. Gas ne mai ruwa-ruwa.
Eh. To.
Ana amfani da shi wajen girki, ana amfani da shi wajen injuna, ana amfani da shi wajen sawa a mota ya tafi ma.
Eh. Eh. Mm. A maimakon man fetur.
Yadda maimakon fetur da ake sa a ƙananan motoci da kuma gas da ake sa a manyan motoci.
Mm. Mm.
To akwai kuma abin da ake kira LNG, liquefied natural gas. Shi wannan liquefied natural gas shi ma gas ne, amma nauyinsa ya bambanta da na LPG.
Mm.
Shi kuma yawanci suna amfani da shi wajen manyan na'urori na kamfanoni, wajen gudun kada ana cikin production na abubuwan da suke gudanarwa, ake kerawa, condition ɗin sanyi yayi yawa, to dole sai sun hada da wannan ɗin saboda rinka ɗumama injunan nasin da sauransu.
Mm. Oh. Eh. Ake ƙerawa. Eh. To. Ai, to.
To nan kuma ba ƙaramin kuɗi ba ne, suna kashe maguɗan kuɗi masu biya Rasha don samun biyan buƙatarsu.
Eh. To waɗannan ƙasashen Turai dama ba su san Rasha tana da wannan ƙarfi ba ne yanzu ta kai ga za a iya cewa dai yanzu Turai ta fara fuskantar barazana baya ga yankewar shigar gas cikin nahiyar daga ƙasar Rasha.
A wannan babbar barazana ce, tunda a Turai in babu gas babu rayuwa. Ba kamar Afirka ba, girka abinci za ka nemi karare, ka nemi itatuwa, ka nemi gaushi, ka nemi ƙaiƙayi da sauransu.
Mm. Eh, ka nemi gaushi. Eh, ga su nan dai, eh.
To amma Turai ba su da wannan itatuwa, ba su amfani da shi.
To,
Dole abin da dama suka dogara da shi ɗin kan gas ɗin ne.
to.
Gas ɗin kaɗai suka dogara kuma ba su da shi. Kuma a duniya baki ɗaya su suka fi kowa amfana da shi, ba su da shi kuma.
Mm. Wato ba zaɓi ba ne amfani da eh.
Ba zaɓi ba ne, ya zama dole sai sun fidda maƙudan kuɗaɗe masu yawa su biya Rasha don su sakar musu gas.
Eh. Ah.
In takaita maka ma ai saboda muhimmancin amfani da shi da gas ɗin suke, dole aka saka musu bututu da ƙasar Rasha har ƙasar Turai.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Akwai pipe da yake zuwa, wanda wannan pipe ɗin kaɗai maintaining security sa da sauransu ba ƙaramin kuɗi suke kashewa ba.
To. To. To.
Kuɗi suke kashewa ya bi ta wannan bututun ma a kai musu ƙasarsu. So ba ƙaramin kuɗi ba.
Mm.
To wannan matsala na yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha, saboda pipe ɗin sai ya biyo cikin Ukraine ya tsallaka ya tafi ruwa na Mediterranean Sea, sannan ya faɗa ƙasashen Turai.
Eh. Eh. To.
To rashin Rashin wannan jituwa tsakanin Ukraine da Rasha ya ja musu yanke wannan gas ɗin. Ba a yanke shi baki ɗaya ba, amma suna sayansa da tsada sosai, saboda dama Rashan su suke iya ba su mai yawan gaske.
An ce kusan kashi 80.
Kusan 75 zuwa 80.
80, eh.
To saboda faɗan nan da ake ya kawo ɗan wannan
cikas.
Ya kawo musu cikas saboda babu cikin kwanciyar hankali da za su samu shi a kai tsaye kamar da. Kuma inda a ce Ukraine ma sun gane, a duk duniya sun fi kowa amfana da Rasha.
To kaga kuma
To ban san abin da ya kai su kuɗayin batun cewa su fada cikin NATO da sauransu ba. Su kuma Rasha ba sa son Ukraine din su fada cikin NATO, saboda tunanin in suka fada NATO, NATO ma ya zama a Ukraine din ma zai zama to ɓangaren na Turai ne. To in ya zama to gida gidanka ne, kana iya kawo makami kowane iri ne, ƙarami ko babba.
Za kuma ka iya leƙen ka ga.
Za ka yi kuma leƙen asiri. So Rasha kuma suna tsoro, ba su son abin da za a gane sirrin su, shi yasa ba sa son Turan su matso kusa da su, ba wani abu ba. Shi yasa dole yanzu yaƙi ya zama musu dole, za su amfani da dukkan ƙarfi da suke da shi domin su hana Ukraine din kasancewa tare da Europe din.
To wannan mataki da Najeriya ta ɗauka, ko da ake magana cewa Najeriya tana fidda gas kashi 41 zuwa Turai, wanda kashi 41 cikin gas da Turai ke buƙata Najeriya ke badawa, ko dai kashi 40 ne cikin gas ɗin da Najeriya take iya samarwa? Wasu da yawa kamar lissafin nan ya shige musu.
A gas da Najeriya take samarwa, kashi 40 suna biya wa Turai.
Oho, To yau wato.
Amma a ce Turai suna neman kashi 40 wajen mu a Najeriya, to mun zamanto muna sama da Amerika ma, saboda ba ƙaramin kuɗi za mu yi a cikin ƙaramin lokaci ba. So in an ɗauki abin da suke nema, ba zai kai kashi 10 da suke karɓa daga Najeriya ba, saboda mafi yawan kaso ɗin suna karɓa daga Rasha ne. So mu dai abin da muke fitarwa, saboda kashi sama da about kashi 40 zuwa sama da kashi 40 muke ba su. Inda a ce Najeriya muna fidda gas mai yawan sosai, to ina jin ko kashi 70 zuwa 80 ne ma suna iya saya a wajenmu, saboda suna tare da barazanan cewa watakila zuwa gaba kaɗan Rashan ma ba za ta ba su ba.
Haka ne.
Suke tsoro, shine suke ta neman hanyoyi. Wannan satin ma ina jin ƙungiyar Turan baki da European Union sun zo NNPC, sun samu minista na mai, ƙaramin minista na mai Sylva,
Timi
Timi Sylva da kuma GMD Mele Kyari. A lalle sun tattauna mai ma'ana sosai, wanda wannan kuma zai taimaka Najeriya ba kaɗan ba, domacin shi iskan gas amfaninsa ma ya fi gurɓataccen mai, crude oil. Shi crude oil akwai wahaloli masu yawa a kansa.
Ake yi, oh.
A kansu tun ma ba mu Najeriya ba, Allah ba mu sauƙin da za mu gudanar da a cikin sauƙi, amma muka kasa, refineries mu ba sa aiki.
Dole sai mun yi dakonsa.
Dole sai mun yi dakonsa, mun biya kuɗi da dala da ba mu da shi, ai dakonsa a kai, mu sake biyan ɗaukan dala a ainihin a sarrafa shi, a tace shi.
A biya a tace shi.
Ba mu da dala, amma dole sai mun biya. Sannan kuma mu sake biyan kuɗi a sake dakonsa a dawo da shi nan Najeriya.
Shi ma dala.
Dala ne, ba mu da shi, kuma sai mun biya dako, mu biya mu siye shi. Shi yasa ake zuwa mana da tsada zuwa Najeriya.
Duk da muna samar da shi.
Duk da muna samar da shi. Inda muna da gwamnatoci masu kishin gaske, a maimakon su ɗinka ɗaukan man suna kaiwa Turai ana tacewa, sai su gyara refineries su a gida, su fid da shi da naira, su kai su tace da naira, ba tare da sun biya kuɗin dako zuwa Turai ba, ba tare sun biya kuɗin dakon dawowansa ba, ba tare da sun sake sayansa ba.
Sun dawo da shi.
Sun dawo da shi ba. Kaga sai ya zo mana sauƙi. In a yau yana mai yana tashi wa ɗan Najeriya akan naira 165 misali, Umar, ina tabbatar maka da komi a Najeriya aka amfani. A taƙaice dai, a masu aikin haƙo man nan kamfanoni ne na Turai, amma sama da kashi 80 zuwa 90 baƙaƙe ne suke aikin. Kwarai kuwa, a cikin rana in ka je yau kan inda Shell suke, ko Chevron ko Total ko Elf ko abin a Agip da masu zaman kansu, za ka ga mafi yawan ma'aikatan Baƙaƙe ne.
Agip.
Kuma da naira ake biyan su.
Lallai kuwa.
Nairar nan kuma tamu ce. To yayin da man gurɓataccen man namu ne, ma'aikatan namu ne, nairar tamu ce.
Eh. Eh.
To abinda za mu kashe wajen 165 a yi mana, to Allah na tabbatar maka ƙasa da naira 75 zai mana a cikin gida.
Shikenan. Eh. Za a sayi litan mai.
Za a sayi lita a gidan mai.
To.
Amma wasu masu shafafun mai da masu wasu fu da mai su ne ba za su iya amfana da abin da suke amfana yanzu ba.
Eh, shafaffu da mai. Eh. To kafin mu shigo cikin Najeriya dai, don akwai batutuwa da yawa da ya kamata mu nemi ƙarin haske daga wajenka.
Na.
Amma ita Turai a yanzu tana gamsuwa da baya ga Najeriya da ke ba ta kaɗan wanda kace bai ma kai kashi 10 ba cikin 100, ina take samo ragowar? Ƙasashen Larabawa ne da ƙasashen China ko ina?
Ai China nisanta ya kai inda ya kai. Kuɗin Tsakaninta da Turai.
Tsakaninta da Turai.
Kuma China yawansu ma kusan abin da suke amfana ma ƙasarsu sama da kashi 65 ƙasar suke amfana, saboda population ɗinsu ba ƙaramin population suke da shi ba.
Su ma suna buƙatar gas ɗin nan.
Suna buƙatan gas ɗin, so su suna wadatar da gidansu farko tukunna.
Eh.
In kuma suka ce sai sun yi piping zuwa Turai, ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Ah. To.
Mafi sauƙi dama gare su shine Rasha, shine kusa da su, babu nisa. Wanda daga Rasha zuwa Turan ba wani mai nisa ba ne, kuma ta ruwa ne, akwai Black Sea.
Eh, ita ma Turan ce ai tunda eh, eh.
Turan ce, to Turan ce. A tsallake ruwa ne Black Sea, daga an tsallake Black Sea za a fada Mediterranean Sea, sai kuma a fada cikin Turai.
Mm. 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 Eh.
To ya fi musu sauƙi fiye da ko ina a duniya.
To.
Amma yanzu saboda faɗan da ake yanzu, sun ga ba su da mafita, ba su da zaɓi, dole su nemo ƙasashe da suke da arzikin man gas da arzikin man fetur saboda su maye gurbin da suke samu daga Rasha a da.
Yauwa, shine nake so muke so mu san ina eh, eh. Eh. Mm.
Dalilin da yasa suka zo Najeriya kenan akan wannan magana.
To.
To alal hakika Najeriya na mana murna, kakar mu kusan ta yanke saƙa.
Eh, to. To.
Domacin Bature ya baro ƙasarsa ya to ƙasarka neman abu, ta abin ya kai inda ya kai.
Eh. To amma ai wannan wani abu ne na wucin gadi da za a ce watakila yaƙin kowane lokaci ma yana iya ƙarewa.
Ai batun Umar, batun mai da gas bai zama na wucin gadi ba.
Kaga ke.
A yau ka sani a duniya, ba ma Turai ba, har Afirka kanta itatuwa sun ƙare.
To.
Duk wani abu da za a yi sai maganan gas ne aka koma, ko maganan petrol, ko maganan DPK.
Mm. Mm. Mm.
DPK shine kanazir, ko kuma maganan AGO gas.
Mm. Mm. Mm.
AGO shine wanda manyan motoci suke amfani da shi gas. DPK kuma shine kanazir da ake kista amfani da shi wajen risho da haske da sauransu a nan Afirka kenan misali.
Mm. Mm.
Sai kuma PMS shine petrol da ƙananan motoci suke amfani da shi.
Haka ne.
Sai kuma jet A1 na jirgin sama. Duk wannan ana iya samu daga crude oil.
Eh.
Sai kuma LPG, LNG shi kuma ainihin gas wanda yake direct halitta ce daga Ubangiji take zuwa ba tare da an mata wahaloli irin na crude oil ba.
Eh. Oh.
Shi ya fi sauƙi, amma mafi yawan Turai ba su da shi.
To.
A yau ba a gobe ba, Afirka babu ƙasa da take da shi irin Najeriya. Ingancin na Najeriya kuma kusan ya fi ma na ko'ina a duniya, son sa ake sosai.
Mm. To, to.
To kasance babu na Rasha yanzu ya zamanto musu dole
A ƙara yawan haƙo wanda ake.
mu za mu ƙara yawan haƙowa, su kuma dole su biya kuɗin bututu da zai ɗaukan musu man daga Najeriya zuwa Turai.
Oh. Zuwa Turai.
Kafin ya fita Najeriya, in ya fita Najeriya sai ya shiga ta Nijar.
Mm.
Nijar ƙasa ce babba wanda Afirka babu irinta.
Eh,
To wannan sai an biya kuɗi mai yawa maharaji ma Nijar ɗin da zai bi ƙasarsu.
To.
Bayan ya fita Nijar zai faɗa Libya.
Eh.
To in ya faɗa Libya, an samu ɓangare ɗaya da zai iya shiga ta ɓangaren Mediterranean Sea ya faɗa Turai.
Eh. Haka ne.
That is kamar ta ɓangaren Italy.
Ta ita Italiya. Eh.
Italy dama suna iyaka ta ruwa da Libya.
Da Libya.
Da in kana Tripoli City na Libya ma, in cikin dare ne kana iya hasken a wannan birni, birnin wannan Italy wannan kenan, wannan birnin nasa ina ke da suna?
Mm. Mm. Ana hangen Italy. Eh. Rome ne ko a wannan wancan kuma eh Rome shine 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 Romeo.
E, wannan Rome, no ba Rome, eh, kana hange hasken su.
Romeo ba? Eh, birnin Romeo.
So ba wani nisa ba ne.
Mm.
To ina ka samu bututu ɗaya ta wurin ya shige, to sai kuma ya sake nausawa sama saboda a kai wa
To har ila yau.
za a kai wa su Spain, su Germany da sauran wurare. In ka nausa gaba Za ka faɗa Morocco. Morocco kuma su ma ruwa ne ya raba su da Spain, Spaniya kenan da a Hausance.
Eh, da ƙasar su, eh, haka da Hausance, eh.
Su ma daga birane mafi yawa a cikin Morocco din kana ganin hasken cikin Spain din in dare yayi. So nan ma su ma daga nan za a samu bututu, nan kuma ya sake fasawa ya fada Spain.
To amma wa zai biya kuɗin yanzu? Kamar Najeriya ita za ta biya ƙasar Nijar, ta biya ƙasar Libya, sannan su kuma Turai su ɗauka daga can, daga Libyan zuwa ƙasashen su, ko ya lissafin? Ban gane ba.
Yadda lissafin yake, wanda ya fi bukatan abin shi zai biya duk nauyin wannan. Har na cikin Najeriya ma, yau a ce Najeriya ba mu da kuɗin da za mu iya fidda bututun man daga ƙasar mu ya kai Nijar, ya tsallaka Libya, ya tsallaka zuwa Morocco misali, kafin ya fada Turai.
Eh, to dole su za
Dole ya koma kansu, ba su da zaɓi. Abin da baka da shi kuma ya zama to rayuwa dole sai da shi. Ba da ka iya, dole za ka amfani da dukkan kuɗinka don ka yi wannan ɗin.
Komai za ka iya yi don ka same shi.
Kuma ina baiwa Najeriya shawara, yayin da za su yi wannan abun, su yi ƙoƙari su aiki mai inganci
Na bututun.
Na bututun, a sakamakon rashin zaman lafiya na 'yan ta'adda, 'yan fasa bututu da sauransu. Ko da yake shi gas ba kamar crude oil da za ka fasa shi ya malale ka kwasa ba.
Ka kwasa,
Wannan in ka fasa na gas, to kai ba za ka ba da labari ba, sai dai ka bakunci lahira. Wanda yake kusa da kai yana nema ya taro ma, shi ma ba zai iya ba da labari ba.
Wato ba a iya fasa bututun gas a kwashi gas
Duk wanda ya fasa ya a rayuwarsa lasisin mutuwa ya ɗauka. Shi dalilin da ya sa ba a iya fasa cikin
To amma me yasa ake narka kuɗi wajen tsaron sa tun da dai bai fasuwa? Ko dai sai dai a fasa shi saboda mugunta?
To ai a fasa shi ma ba da sauƙi ba, bom ma ba ƙarin bom yake fasa shi ba. Saboda wahalan aikinsa da hatsarinsa, dole a sa masa tsaro mai yawa sosai.
Oho, to.
Kuma yayin da za a yi shi ɗin, ina baiwa experts na NNPC,
Ƙwararru kenan.
Ƙwararrunsu da mutanen DPR, Department of Petroleum Resources, su waɗannan su suna nan kamar 'yan sanda ne a gidan mai na NNPC. Su ne masu kula da abu ya kyau, bai kyau ba, ya inganci, bai inganci ba. Su ne sai su sa ido da kyau, su sa injiniyoyinsu yayin da za a wannan aikin. A wajen tauna rami, a yi ƙoƙari a tauna rami mai zurfi daga sea level. Akwai abin da muke kira sea level, daga zero level kenan. Abin da yake zama da zero shine plus one, plus two da na yi bayani da, plus three har zuwa infinity. Sai ƙasa da shi kuma minus one, minus two, minus three har ƙasa iya tafiya misali. To daga kan sea level din a tauna rami kada ya kasa mita 2.4 zurfinsa. In aka yi haka, sai amfani da mass concrete da reinforcement nasa na ƙarfe kamar Y16 ko Y20, tunda kuɗi ne da yawa za a narka a sa ƙarfe a ciki, a sa masa basket ya kwanta ƙasa, siminti ya ji sosai, kamar 1.2 meters thickness. Sai a ɗora pipe ɗin a kai. Saman sama a sake sa kaurin kamar 1.2 meters concrete haɗe da reinforcement na ƙarfe na Y16 ko Y20.
Duk saboda kai iskar gas zuwa
Zuwa Turai, a yi shi da inganci sosai, wanda ko bom ne aka saka ba safai ba ne ƙarfin sai iya fasa pipe ɗin, saboda zurfinsa dama yana da yawa. An sa kuma kwankere mai kauri da ƙarfe don kare shi. Yadda aka sa a ƙasa, an ƙara sawa a sama 1.2. Gefen hagu a samu kaurin kwankere da ya kai 1.2 meters, daman sama a samu haka. Kaga dai an samu cewa tsayin haka a 2.4 meters concrete ya kare ƙarfin a tsakani. Tsayinsa da axially a tsaye daga sama vertically shi ma ya zama 2.4 meters. Tsayin ƙofa kuma kaga wajen 2.1 meters shine tsayin linta kenan na mota na tsayin ƙofa da ƙasa zuwa sama. Kaga kaurin ya kai inda ya kai.
Wai, wai.
To ƙarfin na tsakiya. To ina jin ko abin nan ka sake bomb, karfinsa zai ragu sosai kafin ya kai wa ma wannan din misali.
Ya kai ga ƙarfen.
To dalilin da yasa an ce dole a kashe kuɗi mai yawa wajen kai wa zuwa Turai, amma muhimmancinsa saboda shine rayuwa a Turai, in babu shi babu rayuwa. To dole a kashe kuɗin a kai ɗin, ya kamata.
To na injiniya, za mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora kuma wasu ɓangarori har mu shigo cikin Najeriya sosai akan abin da ya shafi maganar kasafin kuɗi da shugaban ƙasa yake magana. To jama'a, daidai wannan lokaci, da fatan dai kuna biye da mu kuma kuna jin yadda hira take kankama tare da masanin tattalin arziki, wato Injiniya Magaji Muhammad, wanda kuna ji dai da wato ko in ce kuna gani da idanunku irin wato bayanan da yake korowa da suka shafi wannan sarƙaƙiya da muke ciki na wadda yaƙin Ukraine da wato Rasha ya haifar. Yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci. Kada ku kusa dai daga akwatin talabijin ɗinku, ba da jima ba za mu dawo domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci, wanda kafin tafiya hutun, kada ku sha'afa, muna tattaunawa ne tare da wato masanin tattalin arziki Injiniya Magaji Muhammad, wanda yake mana fashin baki tare da ƙarin haske akan abin da ya shafi wato tattalin arziki, musamman wato iskar gas da kuma man fetur, wanda za a iya cewa an samu gibi mai matuƙar yawa a sakamakon wannan yaƙi na Ukraine da kuma ƙasar Rasha. Injiniya, barka da dawowa.
Sannu, Malam Umar.
To madalla. To a bayanan da ka koro, dama na so mu ɗauki a ɗaya ɓangaren na wato wannan yaƙi da ka ce kamar ya ƙara wa Najeriya tagomashi. Wannan lissafi na bututun iskar gas da kai ta yi, wanda za a kashe maƙudan kuɗaɗe wajen yinsa, idan a alal misali an ƙare wannan aiki kuma yaƙi ya dakata tsakanin Ukraine da Rasha, akwai yiwuwar Najeriya ta ci gaba da aikewa ƙasar Turai gas ɗin, ko kuwa dai lokacin da Rasha ta koma bakin aiki ba a buƙatan gas ɗin Najeriya?
Ai kamar yadda na gaya maka, duniya baki ɗaya za ta koma kan gas ne. Fetur kansa temporary yake. Shekara 20 zuwa da 5 motoci ma da kake gani za su koma aiki da gas, wannan LPG da kake gani, yadda za ka je gidan mai a matsa maka famfon mai da fetur ko gas na manyan motoci AGO ko PMS na ƙananan motoci, to wannan LPG za a matsa maka ka tafi inda za ka tafi duka. Nan ma Babu hatsari, saboda komi yana nan conduit pipe ne, an riga an a connection din a cike yake, ba inda yake haɗuwa da iska da sauransu.
Kuma ba wani haɗari a cikin wannan?
Daga tankin zai tafi inda injina zai ba da ma motar bulb din sai tafi, ba matsala. Kuma batun cewa kana tunanin cewa in yaƙi ya ƙare, wannan kuɗaɗe da aka binne a ƙasa ya zama to wataƙila asara, ba za a ci gaba amfani da shi ba. A'a, wannan abu sai dai ma a nemi ƙara buɗaɗa shi, saboda shi gas a kullum amfaninsa ƙaruwa yake, kuma kullum ƙara gano abu ake yi.
ƙari,
Duk abin da aka gano kuma yana amfani da gas. To gas nan kuma na Najeriya kusan ya fi na ko'ina kyau a duniya. Inda gwamnatocin baya sun yi ƙoƙari yadda wannan gwamnatin take ƙoƙari wajen tsare injunan mu na kan ruwa na mai da wanda suke tudu, ɓangaren su jetty da sauransu, da sun sayi makamai da ake wannan gwamnati take saya ma mutanen navy. Akwai navy, sojojin ruwa, mafi yawan su dama sojojin ruwa aikin su akan ruwa suke yi, akan teku suke. To teku kuma gadin da ake mafi yawan abubuwan na Najeriya dama mai ne da sauransu. To wannan gwamnati ta yi namijin ƙoƙari wajen sayan jirage masu gudun gaske na bin barayin fasa bututun mai da sauransu. To don haka muna yabawa wannan gwamnati akan wannan ƙoƙarin da ta yi, su kuma ƙara ƙoƙari.
Wato a gwamnatocin baya ba a samu irin wannan?
Sun yi ƙoƙari amma bai kai wannan ba. Kuma shi kansa GMD ne yanzu, Mele Kyari, yana ƙoƙari sosai Wajen inganta tsaron teku. Don bai fi sati 3 ba ya gayyaci Turai da kansu sun zo Najeriya da haɗin gwiwar mutanen Germany da Faransa da Ingila da Najeriya, suka yi mitin akan yadda za a ƙara inganta tsaron tekunmu da na'urori na hangen nesa da jirage masu gudu sosai. Shi kuma Mele ya yi ƙoƙari a securities ɗinsa na cikin gida na NNPC kansa, wanda suke kan jetty jetty da wanda suke PPMC offices da kuma wanda ma suke waje, ya haɗa su a taron ƙara wa juna ilimi a nan gida har da Dubai an yi wannan saboda a ƙara ingancin tsaron. To ba abin da za mu ce, shi ma Mele Kyari abun a gode masa ne.
To idan muka dawo Najeriya, injiniya, na san kana biye da maganar da ko kuma wannan kuduri ko buƙatar da shugaban ƙasa ya aike wa majalisa na a sake dawo masa da maganar tattalin arziki na wannan shekara ta 2022 da aka gabatar kusan watanni 6 baya, a sake duba yiwuwar ƙari a kansa saboda tagomashi da aka samu sakamakon yaƙin Rasha ɗin. An yi bajet ɗin, ko in ce an yi kasafi ɗin da hasashe akan dala 50 a kowane ganga, yanzu kuma ya kai 70 har ma da wasu ɗigo a kai. To ya ka kalli wannan ci gaba ne za a ce koko?
A wannan an samu babban ci gaba ne, domin akwai abin da ake kira excess crude kenan. Ya zama to excess crude kenan. Dama mun yi kasafinmu a kan naira dala 50 akan kowace gangar mai. To sai kuma a farashin duniya yanzu ya koma dala 70. Ka san an samu surplus na $20 kenan. Wannan $20 din kenan a rana in an fidda ganga miliyan 1 ne, kaga muna da 20 million US dollar surplus kenan. In kai wata ɗaya, 2 times 3, kana da about 600 million kenan na misali na ƙarin wannan na dala. So kuɗaɗen sun ninkin ba ninki, sun ƙaru sosai. Kuma Najeriya dama muna da bukatu masu yawa. So shugaban ƙasa kai tsaye shi kuma mai bin doka ne, ba dama ya kashe kuɗi na ƙasa kai tsaye, dole sai ya maidawa, ya rubuta majalisa, su suke da hakkin duba a kasafin kuɗi, me ya ragu, me ya ƙaru. So sannan sai su duba su ƙara masu, tunda an samu ƙaruwa sai a duba daidaituwan ina za a ƙara. Ina fata 'yan majalisa za su amfani da wannan dama, tunda ɓangaren iliminmu dama yana wani irin hali, yara suna gida sama da kwana 60 a yanzu haka, kuma ana hasashen masu fi haka. To wannan excess crude da aka samu din, da Allah su sa ƙasar a gaba, su sa 'ya'yansu a gaba, sa kishin ƙasarsu a gaba. Surplus aka samu, a ƙoƙari a inganta ilimi, a biya malamai abin da suke nema don yaran mu samu su koma makaranta.
To amma kamar a cikin wannan kuduri shi shugaban kasa ya buƙaci ƙara wa 'yan sanda kuɗi ne, da kuma maganar wato baya ga ƙarin kuɗi ga 'yan sanda, sannan kuma menene dai cikin kudurorin na wasu sun shige min duhu yau, yana maganar subsidy, maganar tallafi ma za a ƙara adadin kuɗin tallafi. To wannan buƙatar ya kake kallanta da wancan, saboda ana ganin cewa 'yan sanda za su buƙaci ƙarin makamai saboda yadda tsaro yake ƙara ta'azzara?
Tsaro shine gaba da ko menene a duk duniya, ba Najeriya ba. In ƙasa bata zauna lafiya ba, ba abin da zai tafi daidai. Yana da kyau a ƙara musu, a sai makaman, a kuma ƙara biyan su kuɗi sosai don su ji daɗin aikin, da su da sojoji. Ba Najeriya ba, a duk duniya ana ka tura 'yan sandan Najeriya ko sojojin Najeriya wajen ko ECOMOG ne ko United Nation ne ko wani abu, wallahi muna taka rawa ba kaɗan ba, muna ƙoƙari.
Ana cira
So bisa ga wannan ƙoƙarin, in ana ƙara musu, akwai abin da bature yake kira incentives, ƙarin wani abin da zai ƙara maka ƙarfin gwiwa akan salary da ake baka abin a allowance mai gwaɓi sosai. To sai ka ji baccin ma baya zuwa, sai ka ƙara ƙoƙari akan wanda kake. Yana da kyau a musu wannan, a kuma duba education da musu. In kuma man ya ƙara tashi daga ƙarin wannan surplus na 20 US dollars din ya kai 30 ko 40, maimakon a biya subsidy, a rage wa talaka kuɗin man a maimakon 1 a 130 135 muke saya ko nawa?
Eh, a da.
A yanzu dai.
A yanzu 140, 145.
145. To sai a dawo da shi ko 120 ko 90. Da mu muke samun kuɗi shiga, sai kuma a rage wa talaka sassauci. A maimakon ya sai shi 145 ɗin, sai a dawo masa da shi 100 ko 120 ko 90. To wannan Allah zai albarkaci gwamnatin, kuma za su ci gaba da musu addu'a sosai ba kaɗan ba.
To amma kamar wasu na da ra'ayin cewa tun da dama shi wannan kasafin kuɗi kusan na kowane shekara ba a ma kai ga amfani da kashi 50 cikin kasafin kuɗin nan, me zai hana wasu ke ganin cewa shugaban ƙasa ya bar wannan abu a yadda yake, sai ya zama an ƙara an kashe kuɗin wato 100% maimakon kashi 50 da ake ci a ƙarshen shekara?
To ai kamar yadda nake gaya maka, ɓangaren mai shi yake constituting ɗin abin gina kasafin kuɗin mu. Dama kaso mafi yawa yana zuwa ɓangaren mai ne. Daga baya kuma sai Federal Inland Revenue Service, sai kuma su custom da sauran suke kawo sauran kason. To in ɓangaren mai ya zamanto an samu ƙarin $20 ne kaɗai, ba zai iya cike giɓin 100% ba, still ba zai yi ba. Sai dai in man a maimakon an yi shi abin akan kai, an yi budget ɗinsa akan dala 50 a kowace gangan mai, a maimakon dala ta zamanto 50 ɗin ta da 70, a maimakon 70 ta koma kamar 150, ta ninki uku. Wannan ninki uku ya wa Najeriya ƙarin kuɗi masu yawan sosai, wanda ma a lokacin ya fi ƙarfin bajet ɗin nasu. Za su iya ba da bajet ɗin nasu 100%, su kuma kyautata 'yan sandan nasu, su kyautata wa sojojin nasu, su biya malaman makarantar kuma 100 ma bisa ɗari. In ma za a iya ba su wani asusu a ce da Allah ku riƙe wannan, ba ma so mu sake jin yajin aiki da sauran.
A sake jin motsin ku,
Saboda ilimi, ba Najeriya ba, duk duniya, in ya lalace ƙasa ta lalace. In ilimi ya inganta, ƙasar za ka ga ta inganta da ƙarfin tattalin arziki da zamantakewa da noma da ko menene da sauransu da zaman lafiya.
To amma a hannu guda, kamar yadda wasu ke ganin cewa menene yake kawo tawaya ne ga wannan tattalin arziki, tunda ga wannan kasafi, tunda wasu suna ganin cewa ai an riga an lissafa ne cewa in har za mu fidda ganga miliyan kaza mu kai kasuwar duniya mu sayar kuma akan farashi kaza, to za mu iya yin wannan kasafi ɗin 100%. Me ina ake samun matsala ne har a kasa cimma ɗarin, a tsaya a 50, bayan kuma an yi hasashen akan yadda yake? Wasu kuɗaɗe ne, sata ne ke tafiya da shi, ko satan bututu, fasa bututu mai, ko ta ina ne, ko wasu ibtila'i ne na ambaliyar ruwa da gobara da gwamnati ke kashewa wanda ba To.
Abubuwa biyu zuwa uku ne. Na farko dai, cin hanci da rashawa shi ya fi taka muhimmiyar rawa akan wannan. Na biyu, rashin tsaro na bututun. Rashin kishin yake sawa jami'an wasu mara kishin su kau da idonsu, masu bututun mai su yi abin da suka yi, su fasa. Yayin da suka fasa kuma, banda wanda za su sata ɗin, sama da kashi 75 zai malale ne a cikin teku. Abin da za su sata ba zai kai kashi 25 ba. Wanda malale a teku ya yi wa Najeriya asara da kuɗin shigansu. Ya wa Najeriya asara ɓangaren nomansu, ba na tudu ba, na ruwa. Akwai kamun kifi. Kifi za su mutu saboda mai ya malala a ciki. Yayin da mai ya malala a kan ruwa, ya datse iska da zai tafi ƙasa, hydrogen kenan da ake kira.
Cikin ƙasa, Zai iya kashe kifi.
Zai kashe kifi. Dama iska in bai samu iska ba zai iya oxygen a hydrogen babu a shi a cikin ruwa, to dukkan abin da yake rayuwa a cikin ruwa mutuwa zai yi. Yayin da ya mutu kuma, tattalin arziki na ƙasa ɓangaren noma ya jawo baya.
Yayi
Na ɓangaren man da yake fita waje ya kawo mana kuɗin shiga ya dawo baya. Su wanda suka jawo mana wannan asara, sai an sake ɗaukan kuɗi kuma a sake gyara wannan. Kaga an ɓata goma ɗaya bai kyau ba.
Kyau ba. Lalle. To mu kalli wannan matatar mai ta Dangote. Ɗazu kana maganar cewa Najeriya ta gaza wajen ta da ko farfado da waɗannan matatun mai, wanda kuma lokacin da shi shugaba Muhammadu Buhari ke ministan man fetur a lokacin mulkin Olusegun Obasanjo aka yi ta yin waɗannan matatu. Ina gizo ke sakar? Wannan matatar mai ta Dangote da ake magana za ta iya gamsar da Afirka baki ɗaya.
Ban ji ana maganar murnar cewa ai tunda wannan matata ta fara aiki, Najeriya ta daina dakon mai zuwa inda kake magana, kuma ta sake biyan kuɗin dako da ma kuɗin tacewar a dawo da shi.
A za ta fara, ai bata fara ba.
Oh, bata fara.
Ai taki ne, kamfanin taki ne aka buɗe.
Oh, kamfanin taki ne ya fara.
Ita bata fara ba, tana da dab da farawa. Muna tsammani a cikin 2023 za ta fara. To, abin da Dangote ya yi mai kyau ne sosai, amma ya yi wa kansa ne. Inda gwamnati na gwamnatin ne baki ɗaya, da amfanan da 'yan Najeriya za su yi ba kaɗan ba. A wannan ɗin ma ba za a ci ba za su amfana, amma shi zai fi kowa amfana. Amma da na ƙasa ne, gwamnatin za ta amfani da ƙarfin ikonta ta sauwaƙe wa 'yan ƙasa komai ƙasa sosai. Amma yanzu ko da tana son ta sauwaƙe, sai ta yi ƙaramar murya ma Dangoten, a tausaya talaka, a saukar da wannan abu, a yi kaza kaza, tunda kai kanka kana samun wannan crude oil din a cikin gida, ba dala kake fitarwa ka sayo ba, da naira kake siya. To kuma da naira su suke sayan man. Don haka tausaya abin ya yi sauƙi na kai haka ya taimaka, kowa zai ji daɗi.
To a hasashenka a matsayinka na masanin tattalin arziki, lokacin da wannan matata ta fara aiki, nawa kake ganin cewa man fetur za a iya sayar da lita a Najeriya? Ɗazu mun yi kuskuren cewa 145, 165 ake sai da wannan lita ɗaya a Najeriya.
Yau ma haka ko na sha na dai tambaye ka saboda kullum mutum kada ya ɗauki saninsa shi ne ko shi yasa ne ai da auren ka 165 na sha.
165 haka ne, yes. To lokacin da aka gama wannan matata aka fara aiki, akwai yiwuwar ya raba biyu a koma watakila 87 yadda aka fito baya?
Inda ta gwamnatin ne baki ɗaya 100%, in ma ƙasa da haka ne, gwamnati tana iya haka ba tare da ta ba da tallafi ba. Domacin me? Crude oil ɗin a cikin ƙasar ta yake, ba ta biyan kowa haraji wajen tonowa.
Eh, to na.
Sai su amfani da injunan su, su amfani da human resources ɗinsu 'yan ƙasar su Najeriya, tunda suna da technical know-how ɗin, sai su biya su da naira, su fidda kuɗin wahala da aka yi gefe. Bayan sun sarrafa shi, sai su ga nawa ne kuma za su samu riba. To sai su bi riba kaɗan, sai sayarwa 'yan ƙasar su kuma da sauƙi sosai. Kaga kullum talaka yana cikin musu albarka, suna cin albarka, komai sai dai a ce Allah masha Allah, ana ta Allah albarka.
Na to wannan yaƙi na Ukraine, wani alfanu, ko da yake yaƙi ba daɗi, kuma kamar yadda ka yi shimfiɗa tun a farko cewa dai koyaya aka yi ma in ana yaƙi wasu za su ji daɗi, wasu kuma za su wahala, kamar yadda muke gani ƙasar Ukraine din ma kusan an ɗaiɗaita ta. Wasu na ganin nan da shekaru 20 ma ko yanzu aka daina yaƙin ba za a iya gina ta ba. Wannan yaƙi zai ci gaba da taimakon nahiyar Afirka kenan wajen gina tattalin arzikinta, tunda Turai ta waigo tana fafutukan neman yadda za ta rayu.
Yaƙi ba abun so ba ne ko kaɗan. Taimako in zai zo don yaƙi ne ma ba mu son sa. Misali, ba abun so bane, Don yaƙi shi ai masifa ce ba kaɗan ba.
Oh, to bai kamata a ce to.
Domacin Allah sauwaƙa, ina wa gwamnatocin Ukraine ta'aziyya wanda suka rasu. Ina kuma fatan masu ikon ƙasar, shugabannin ƙasar, za su amfani da kaifin hankalinsu, su fidda son zuciyarsu, su sa ƙasarsu a gaba, su ƙoƙari su tsaye da yaƙin, shi ya fi musu alheri. Yayin da suka tsaye da yaƙin nan, an bar kashe musu al'umma, an bar rusa musu gine-gine, an bar sa su cikin zulumi, sai a zauna a kan tebur.
An dakatar da gudun hijira.
An dakatar da gudun hijira, sai a koma kan tebur: menene ba kwa so, menene kuke so, a yi wannan, a yi wannan, a yi komi, sai ya tsaya haka, ya fi daɗi.
To amma ba kana ga kamar ita Ukraine tana ganin ci baya ne ta zo ta sasanta da Rasha, alhalin kila sai ta fi amfana da ƙasashen NATO ɗin da take?
Ai duk amfanin da za ka yi, madamar cewa za a da jinin ɗan ƙasar, ko da mutum ɗaya ne kuwa, to wancan Allah wadar wannan amfanin da za ka yi.
Lalle kuwa.
Shi yasa na ce amfani da kaifin hankalinsa, ya da kan ƙasarsa, ya ƙoƙari ya tsaye da yaƙin, shine babba. Amma rashin tsaye da yaƙin nan, wallahi ba Turai kaɗai ba, ba nahiyar Asia ba ko Afirka ko Amerika ba, Ko ina sai sun ji jiki. Dalili shine Rasha da kake gani da su da Ukraine, alkama a duniya kusan kaso 60 zuwa 65 na duniyar baki ɗaya su suke nomawa.
Eh, suke samarwa. To.
To a yau a ce wannan nomar duka ba za ta iya fita ko ina ba. To ko tana ƙasar, mutum nawa za su amfana da wannan? Sauran ƙasashen duniya duk suna nema babu. Domin ina tabbatar maka yanzu maganar nake yanzu, Rasha akwai Black Sea. Black Sea shine bakin teku mai bakin ruwa.
Teku. Eh.
To wannan teku mai bakin ruwa, dama Rasha suna controlling kusan kashi 70 zuwa 75.
Eh.
Yanzu to kusan in suka datse wannan wurin, kusan ba abin da zai tsallaka ya tafi Mediterranean Sea.
Duk 100% suke da iko ke eh.
Suke abin nan. To sojojin su sun riga sun mamaye wajen, amma suna barin jirage suna shigewa da sauransu.
Mm.
Da zarar an ce an tsare abinci, an tsare takin zamani da zai tafi ko America ko Europe ko Africa ko ina da sauransu.
Mm. To.
To noman ma sauran ƙasashen da za su iya noman babu taki ba za su iya noman ba.
To.
Ba za su iya noman ba.
Rasha tana samar da taki kuma baya ga fulawa.
Kwarai kuwa, banda gas da suke da shi, suna samar da taki, suna samar da alkama, suna samar da abubuwa da yawa.
To.
Ai Rasha Allah yi su arziki ba kaɗan ba.
To.
In ba don ɗaiɗaitarsu da suka yi na baya ba, Soviet Union da ta rushe ba, to da alal hakika da wahaloli da ake na duniya zuwa yanzu da babu shi, da ya yi sauƙi sosai.
Mm. Eh, haka. Da sun yi sauƙi. Mm.
So wargajewansu ɗin ya jawo wargajewar abubuwa da yawa. Shi yasa kullum akwai haɗin kai za a samu ƙarfin tattalin arziki na ƙasa ko na duniya.
Mm.
Wargajewan ƙasashe shine za ka ga tattalin arziki ya warwatse, bai da daraja kuma. So kuma sai ka ga ana cikin za a shiga tsaka mai wuya, a ta wahala da sauransu.
Mm. To Allah ya sawwaƙa.
Amin ya rabbi.
Wannan maganar taki, ko da yake ɗazu mun fara maganar yadda Dangote, kamfanin Dangote ya fara maganar taki, ta yaya wannan zai taimaki, wato watakila tunda ba a tunanin a samu rashawa cikin kamfanin da ba na gwamnati ba ne, ta yaya kake ganin wannan taki zai iya wadatar da Najeriya duk da barazanar da Bankin Duniya ke yi na cewa za a yi yunwa, za a yi yunwa? Akwai yiwuwar rashawa da cin hanci ya shiga cikin wannan badakala ta taki har ya kasa kaiwa ga manoma na gaskiya, ko kuwa dai tunda attajiri ne mai zaman kansa da ana tunanin a samu yadda ake?
To Allah sauwaƙa. Cin hanci da rashawa da ya zama a tankar a jinin 'yan Najeriya.
Mm.
Amma ban ce duka ba, ana samun mutanen kirki a ciki. So muna fata Allah albarkace shi da jagorori na gaske na gari wanda za su tafiyar da a kamfanin kansa a kan hanya madaidaiciya, wanda za su hana cin hancin, su biya su kuma hakkinsu domin takin ko man ya kai inda ya kamata ya kai.
Mm. Mm. Haka. Mm. Haka. Mm.
In har kamfanin Dangote na taki ya tashi a yadda capacity yake, in yana production 100%, takinsa ya fi ƙarfin Najeriya, har ma ƙasashen Afirka baki ɗaya, Afirka ta yamma da ta arewa da ta tsakiya da ta kudu, duk muna iya ba su taki.
Mm. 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 Mm.
Insha Allah, in dai suka 100% production, in Allah da, in kuma aka ce ba cin hanci da rashawa din a ciki, in Allah da.
Mm. Mm. Eh, to amma me yasa hasashen Majalisar Ɗinkin Duniya ko da wannan bankin na IMF suke ta barazanar cewa akwai yunwa, akwai yiwuwar yunwa a Najeriya? Ta ina wannan matsalar yunwa yunwa ɗin take?
Ba Najeriya kaɗai ba, duk duniya suke faɗi ai, ba Najeriya kaɗai ba.
Oho, eh, na'am. To wai ruwan da ya dake ka, eh.
Tunaninsu a yanzu taki na zamani na duniya baki ɗaya sama da kashi 60 zuwa 70 yana fitowa tsakanin Ukraine da Rasha ɗin.
Mm, da Rasha, eh.
To yaƙi ya ɗaiɗaita wannan wurin. A ce wannan kashi 60 baki ɗaya bai fito an kawo shi kasuwar duniya ba, to ina duniyar take misali?
Eh, eh.
Kenan fa sai fa ai kokuwa da sauran kashi nawa?
Mm. Talatin, 35, eh.
40 ko 30, 35 zuwa 40. To kaga inda a ce naira goma goma ake sai da shi, kaga sai ya koma sama da naira 40.
Mm. Haka ne.
Kaga ya ta'azzara, ya yi tsada, ba kowa dama yake da kuɗin ba.
Mm.
So wanda yake sayan a buhu 100 zai koma watakila buhu 20 ko 10.
To, to, to.
Yayin da buhun da kake saya ya ragu, production ɗinka, ingancin yawan samarwa da za ka yi, inda kana samar da buhu 1000 da, watakila ka dawo buhu 200 ko 150.
Yawan samar da mm. Mm.
Misali, kai ka haka, makwabcinka haka, wancan kaga abin da ake nema din ya sauka drastically, ta faɗin Bature, ya sauka sosai ƙasa da mizanin da ake kwatance.
Oh, wato wannan shine alƙaluman da suke To duk da cewa dai gashi lokaci ya kawo mana jiki, menene shawara ka ta ƙarshe, watakila cikin mintoci 2?
Alƙaluman da suka duba kenan.
Ɗazu ka ba wa Najeriya shawara game da bututun mai. Wace shawara kuma gare ka cikin minti 1 kafin mu rufe?
To, babban shawarar da zan yi bada din shine dai jami'an gwamnati su yi ƙoƙari su zama da ƙasar ita ce gabansu, ba aljihunsu ba, ba iyalansu ba. Kuma a tayin da Turawa suka kawo musu, European Union, su karɓe shi da hannu biyu. Amfanu ne babba da zai taimakawa Najeriya da Afirka ta Yamma da kuma Afirka ma baki ɗaya, domin Najeriya tamkar tumbin giwa ne arewa. Yayin da tattalin arzikin Najeriya ya bunƙasa, to Afirka ma ba sai sun je Turai ba, nan kaɗai ya ishe su.
Isa,
Don haka su yi ƙoƙari su fidda cin hanci da rashawa a jikinsu, su ƙoƙari su shimfiɗa bututu mai inganci, su kashe kuɗi sosai su yi shi mai inganci ya tafi Turai ɗin. Turawan za su ba da kuɗin kaiwa wajen su, dama su suke buƙata. Kuma in son samu ne, su yi ƙoƙari su kasa shi kashi-kashi: daga Libya su turawa Italy nasu, in aka je Morocco su turawa Spain nasu, in aka je
Algeria, wannan Tunisia.
In aka je Tunisia su tura Germany nasu. Germany kuma da su sauran ƙasashen da suke bayan su ma sai su babba su daga can. So mu dai kiwon mu na bututunmu daga Najeriya, Niger, Libya da wannan wurin, mu za mu ci gaba da kula da shi, amma su Turai za su biya kuɗin gadin sa da sauran, saboda su ake kaiwa gas ɗin da sauransu.
suke Amfana da shi.
Kuma abinda za mu samu a gas ɗin nan sai ya fi na gurɓataccen man sama da wannan, tunda yanzu gurɓataccen mai yana ɗaukan kusan kashi 60. To in gas ya zo, shi zai ɗauki kusan kashi 60 ɗin da ake nema. To shi wancan sai da ko kashi 25 ko 30, sai kwastam kuma nasu ma ya rugu, sai na Federal Inland Revenue Service shi ma ya zo ya rabu.
Oh, To injiniya, muna godiya ƙwarai da gaske da ka bamu lokaci a cikin wannan shiri na kasuwanci a yau, wanda kuma muna fatan ka sake aika koren gayyata za ka shigo domin yi ma masu sauraron mu ƙarin haske a kai.
Insha Allah. Ba komi, Najeriya ba mu da sama da ita.
Madalla. To jama'a, duka duka a daidai wannan lokaci za mu naɗe tabarman shirin, da fatan an saurari yadda wannan tattaunawa ta kankama tare da Injiniya Magaji Muhammad, masanin wato tattalin arziki a Najeriya da ma wato tattalin arzikin duniya baki ɗaya, kamar yadda kuka ji daga bakinsa. A madadin shi ɗin da ni Umar Muhammad Gombe da kuma madadin ita wannan hukuma ta Kaftan TV, muke fatan cewa a sha ruwa lafiya, kuma mu tara a wani shirinmu na gaba. Mu yi lafiya.